أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله هدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم يا uwa musulmi. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, Masjidut Tauhid, kuma dutsen tauhidi, dutsen aqida. Ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Aqidatu Tauhid na babban malami a Sheikhul Allama Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan rahmatullahi hafizahullah, tunda yana raye Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. A wancan sati mun tsaya akan babi da ke magana akan fasali na biyu kenan ko fasali na uku, fasali na uku minhu, bayani da malam ya kawo akan dalilai da suke kawo aqidan mutum ya juye ya koma wani abu wanda yake na daban. Tunda kaga muna wani lokaci ne wanda malaman ma juyayyu ne, ballantana mabiya. To mun karanta wannan, sannan muka je babi na magana akan al-inhirafu anil aqida as-sahiha lahu asbabun tajibu ma'rifatuha min ahammiha. Malam ya ce abin da ke jawo kaga malami bai ma san ina ya dosa ba shi kanshi, wai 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 shi malamin Ahlus sunna ne, ballantana kuma ɗalibansa da magoya bayansa. Yace dalilan da suke sa kaga malami shi kansa bai san ina aka dosa ba, ɗalibansa ba su san ina aka dosa ba, kuma suna raye su Ahlus sunna ne. Daga ciki sai kawo abu na farko wanda muka fara magana a kansa, shine aljahlu bil aqidati sahiha, jahiltan asalin aqida na ƙwarai. Sake faɗa, dukkanin wanda zai zauna yana zato ko yana ɗauka aqidan Ahlus sunna aqida ce ta gado, to babu shakka ya ɓata. Shi yasa aqidatu Ahlus sunnati wal jama'a ba mu da gado. Shi yasa nace yana da kyau mu yi garan bawul da gyara ma waɗanda suke ambata gado a nan Dutsen Tanshi. A Dutsen Tanshi ba gado, ya kamata ku san wannan. Saboda haka kuskure ne wannan kalma da kuke itilakinta na magajin Dakta, magadan Dakta. Dakta bai bar magaji ba, iyaka kawai ya bar ɗalibi, kuma ya bar yayi kyankyasa. Amma maganan gado ba maganan aqidan Ahlus sunna ba ne, ba tafiyan Ahlus sunna ba ne. Ku tambayi kanku dukkanin magabata na ƙwarai, Imamu Malik ɗalibinsa shine Imamu Shafi'i, amma gadonsa ya bari? A'a. Saboda haka wannan batu ne da ya kamata, shi yasa yau burush ɗin da ku zan fara. Aqidan gado, wannan gado da kuke yawo da shi a matsayin kalman gado, ba aqidan Ahlus sunna ba ne, kuma ba tafiyan Ahlus sunna ba ne. Tafiya ne irin na sufayi. Kuma abin da Shehu Tijani ya tabbatar kenan a cikin littafinsa, shi yasa na kawo muku don ku nisanci abun. Ka duba cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, an ce wai littafin Annabi ne wannan. A shafi na 504 ya yi gargaɗi matuƙa gaya wanda ya tabbatar da aƙidansa na sufaye su gado suke yi. Amma mu a aƙidan Ahlus sunna mu ba ma cin gado. Saboda haka ya kamata ku saka a kwakwalanku, ɗaliban malam na nesa da na kusa, masoya da kuma masu wato ainihin binsa, ku sani a Dutsen Tanshi babu gado, babu khalifa. Amma a Dutsen Tanshi akwai ɗalibai, akwai kuma wanda aka kyankyashe. Yawa, wannan kyankyasan ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi dai, amma an kyankyashe. Ina fata an gane. Yawa, so saboda haka Idan ka dawo cikin Jawahirul Ma'ani, ina so in gwada muku hatsarin maganan gadon nan ne, ya kamata ku bata. Malam Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Waɗanda suke da hakkin cin gadon malam su ne waɗanda suke iyalansa, ‘'ya'yansa da matansa da mahaifiyarsa da take raye, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata lafiya, su suke da daman gadonsa. Amma magana akan gado, musulunci bai bar mana wani gado na karatu da abin da za a zo a gada da kuskuren mutum da daidai ɗinsa duka ku zauna a kai ba. Babu wannan aqidan Ahlus sunna. Ina fata an gane, aqidan sufaye ne wannan. Kuma ba wani magabaci na ƙwarai da ya taba ɗaura wani ɗalibinsa a matsayin magaji, sai dai sukan bar su kamar yadda malam yake gaya muku, akwai waɗanda za su ɗaura daga inda na tsaya. Ya sha faɗa ya ce ko bani nan akwai waɗanda za su ci gaba. Tun da yake zaune a nan kun taɓa jin yana muku magana akan gado, yana da wani magaji? Ya za ku zo ku kallafa abin da ba shi ba ne ba? Ya kamata ku gyara wannan. Kun san gyara ba daɗi, amma kada ku yi haƙuri sai mun faɗa. Alfaslu sabi wal arba'un. A aqidan Ahlus sunna ba ne faɗin magaji. Kuna jin wannan ai? Saboda haka idan ka zo a cikin Jawahirul Ma'ani, wannan littafin dai wanda bai da kai bai, ya ce fi ilamihim annahu yajibu alaihim ta'atul muqaddimin fi ita'il wirdi wa yuharrimu alaihim mukhalafatuhum, fa aqulu billahi wat tawfiq wa huwa al-hadi bimannihi ila sawa'i tariq. Sai ya ce ilam anna ash-shuyukh radiyallahu anhum, ya ce ku sani lalle shehunan su na dariƙa, wai Allah ya ƙara musu yadda, lamma kanu warrathu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da suka kasance wai su ɗin magadan annabi ne, wa nuwabuhu kuma su ɗin na'ibansa ne wanda suke wakiltarsa fi tabligi shari'atihi, wajen tabbatar da ila ummatihi, zuwa ga al'ummansa, wajaba ala al'ummati ta'azimuhum wa tawqiruhum wa ta'atuhum. Saboda haka su ma waɗanda suka bari a wajen a matsayin magada, to wajibi ne a ɗariƙar Tijjaniya duk wanda aka ce wannan magaji ne, to dole ne ka girmama shi cikin daidai ɗinsa da kuskurensa da kuma duk abin da ya yi. Mu kuma wannan bamu da shi a gidan Ahlus sunna. Saboda haka ku cire wannan maganan magada ɗin, ku bar su a matsayin ɗalibai. Malam yayi nashi ya wuce, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'maluna. Saboda haka ku gane hatsarin abin da ke kan maganan gado, yana da hatsarin gaske. Hatsarin da ke ciki shine yanzu idan ka ɗauki Malam Ali a matsayin magaji ko ka ɗauke ni a matsayin magaji, sai aka samu matsala, ɗaya daga cikinmu ya samu zamiya, yaya kake fuskantar karantarwan kenan? An zamar da wanda suke kai ko ba sa kai, ko ba a zamar da su ba? Saboda haka tunda shi Allah madaukakin sarki ya gwada mana farkonsa, ya gwada mana tsakiyansa, ya gwada mana ƙarshensa, akwai alamar husnul khatima. To bar na baya su zo su ɗaura a gani yayi nasu farkon yake, yaya nasu tsakiyan yake, yaya ƙarshen su zai kasance. Wanda ya daidaita shikenan aje da shi, wanda ya zame kuma ya zame can ya karata, amma ba zai zame ya zamar da karantarwan ba. Kada kuma ka ƙarfafa shi akan magaji ne shi, dan hakan sai ya sa ya ɗauka idan ya zame ya zamar da karantarwan, amma in ya sauka shi kadai ya sauka ya je can ya karata. Kun fahimci karatun ai? Yawa. So saboda haka wannan maganan gadon ya kamata ta mutu a Dutsen Tanshi, babu ita a Dutsen Tanshi, saboda gado ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Karantarwa abin da Ahlus sunna suka sani shine idan malami ya zo ya shuɗe daga inda ya tsaya, sai su ɗaura daga inda suka tsaya. Haka Imamu Malik yayi a lokacin da yake rayuwa, a lokacin Imamu Shafi'i na nan. Imamu Shafi'i bayan Imamu Malik ya rasu ya ɗaura daga inda Imamu Malik ya tsaya, amma ba maganan gado a tsakaninsu. Ina fata an gane. Saboda haka zamiyar Imamu Malik ba ta da alaka da zamiyar Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i idan ya zame bai da alaka da zamiyar Imamu Malik. To haka yake a Dutsen Tanshi. Wayannan dattijan namu gaba ɗayan su Allah ya kara musu lafiya. Idan Malam Sagir ya samu zamiya, ishi ta shafa. In na samu zamiya, ni ta shafa. In Malam Ali ya zame, shi ta shafa. Idan Malam Suleiman ya zame, shi ta shafa. Amma fa dutsen tauhidin tana da. Ina fatan kun gane ai. Wannan shine magana. Saboda haka babu gado a Dutsen Tanshi, amma akwai ɗalibta a Dutsen Tanshi, akwai ƙyanƙyasa a Dutsen Tanshi. Sakon yayi ko bai yi ba? To Allah madaukakin sarki ya samu gani. Saboda haka ku gyara wannan nukuta, a gyara wannan nukutan ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Saboda haka aljahlu bil aqidati sahiha, mu koma cikin littafi. Jahiltan aqida na ƙwarai yana cikin abin da ke zamar da mutane da yawa. Bisababil i'radi an ta'allumiha wa ta'alimiha, sai a wayi gari mutane su kasa fahimtan akan me, wato ainihin me yasa ba sa karantar da aqida, kuma me yasa ba sa koya kuma ba sa koyarwa.
Sanadin haka sai su zame. Aw qillatil lihtimam, ko kuma rashin ƙarancin bawa karatun aqida muhimmanci, wal inayati biha, da kuma bashi wato ainihin muhimmanci yadda ya dace da kuma tsayuwa a karantar da mutane aqida yadda ya kamata. Hatta yansha ajilul la ya'rifu tilka al-aqida, sai a waye gari kun samu sanctuary guda, ku samu generation guda da ku samu amma ba san aqida ba, kuna ta kiki kaka da su. To yanzu ba abin da muke fama da shi ba kenan. Shekaru 30 ne baya Sheikh Sama'ila Idris sun zo sun kafa aqidan nan cikin zafi, sun yi fada da laya da guru, amma yau an samu wani ya dawo yana cewa wai laya da guru ita ma fa akwai dan makalata kanta. Allah ya sawake. Wala ya'rifu ma yukhalifuha, ba zai san abin da ya saba mata ba, wa yudadduha, kuma yake kishiyantanta ba. Fa ya'taqidu al-haqqa batilan, sai mutun ya ɗauki ƙarya, sai ya ɗauki gaskiya kai a matsayin barna. Wal batilu haqqan, sai ya ɗauki barna a matsayin me? A matsayin gaskiya. To kaga ya bata kenan. A shafi na 14 muke. Kama kala Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda Umar bin Khattab ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce innama tunqidu ural islam. A wata riwayan da suka kawo sun ce innama tunqadu, iyaka wato ainihin kullum musulunci yana warwarewa ne, urwatan urwatan, ya yanke gutsi-gutsi. Iza nasha'a fil Islami, idan aka samu mutum ya rayu a cikin musulunci, man la ya'rifu umur al-jahiliya ko man la ya'rifu al-jahiliyata, amma bai san menene abu na jahiliya wanda aka hana ba. Shi dai ya taso ne a matsayin sa na musulmi, ya samu kansa a gidan izala, ya taso ne babansa dan izala, kakansa dan izala, amma menene abin da aqidan Ahlus sunna suke tafiya kai bai sani ba. Sai ka gan shi dan izala ne amma na aske gemu, dan izala ne amma na taka wando, dan izala ne amma na fada da sunna, dan izala ne amma bai daura hannunsa a ƙirji, dan izala ne amma kuma mene ga rawani amma na taka wandonsa. Kaga kenan asalin aqidan bai fuskance ta yadda ya kamata ba. An ji wannan? Sai malam ya ce abu na biyu, at-ta'assub lima alaihi al-aba'u wal ajdad, ta'assubanci, kabilancin ruko da abin da ka samu iyayenka da kakanninka suna kai, wattamassuku bihi, da riko da wannan abun, wa in kana batilan, ko da wannan abun barna ne. Abu ne ka samu a gidanku babanka yana aikatawa, maimakon ka yi dubi da a addinance mai addini ya duba akan abun sai ka ajiye, a'a sai ka koma kai yanzu abin da babanka yake kai akai kake mene kake tafiya akai. Da yawa akwai waɗanda aka ruɗe su akan cewa idan kun bar aqidan shi'anci ko kun bar aqida irin ta ɗariƙa, to kun gwada iyayenku sun mutu akan kafirci kenan? A'a, ai shi Allah madaukakin sarki idan ka tuna kai tintintini da ka tuna ba ai Allah madaukakin sarki bai turo babanka ba, babanka ba annabi ba ne ba. Daga dan an samu babanka dan bid'a ne, bai zama lasisi ne na kai sai kai bid'a ba. Ina fata an gane ai. Kuma ya kamata ku sani akwai abin da mutane da yawa ba su sani ba. Da yawa daga cikin tsofinmu waɗanda suka gabata a baya, shekara kaman 80 40 baya, su fa ba 'yan ɗariƙa ba ne. Saboda baka zama cikakken ɗan ɗariƙa, gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, dole sai ka je ka karɓi ɗariƙa a hannun wani, a hannun shehun ɗariƙa. Saboda haka su ba 'yan ɗariƙa ba ne, su 'yan gargajiya ne. Ina fata an gane. Saboda haka baka zama cikakken ɗan ɗariƙa sai ka je ka karɓi ɗariƙa tukunna. Sai an baka ɗariƙan Tijjaniya. In ka zo mutuwa kuma ka jaddada ta kamar yadda Shehu wane, Shehu Inyasi ya jaddada a cikin a ce mene a kalmansa na ƙarshe. Shine kake zama cikakken wane? Ɗan ɗariƙa. Wannan kenan. So saboda haka su wayannan kar ka duba ka ga babanka ɗan ɗariƙa ne, kakanka ma ɗan ɗariƙa ne, sai ka ce a to yanzu idan na koma aqidan Ahlus sunna to iyaye na ina nufin sun mutu kaza kenan? A'a. Su yi musu addu'a Allah ya yafe musu. Ilimin abun da karatun bai kai musu ba kaman yadda a yanzu abun yake a fili. Social media ta faffasa musu taya, ta fito da su fitowar rana kowa ya gansu. To kaga wannan wani abu ne na daban. Allah ya sa mu gane. To saboda haka wa tarku ma khalafahu wa in kana haqqan, ka saba wa abin da wato ainihin ka samu babanka yana kai ko da gaskiya ne, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ana riko da abin da mahaifi aka same shi yana kai ne idan gaskiya ne, akan saba masa ne idan yana kan barna, yana kan mene, yana kan hanyar da bai dace ba. Shine wa tarku ma khalafahu, ka bar abin da ya saba wa shari'a ko ya saba wa babanka, wa in kana haqqan, ko da wannan abin gaskiya ne. Idan aka samu babanka na aikata wani abu wanda yake ba na daidai ba, to kar ka zo ka bi asrihi. Ina fata an gane. To sai ka bi irin aqidan mutanen farko kenan. Inna wajanna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim Muqtaduna. Kaga wannan hanyar bata kenan. Allah ya samu dace. Malai ce kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, idan aka ce musu su bi abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, qalu sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana, za mu bi abin da muka samu iyayenmu suke rayuwa akai ne. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum, shin iyayensu nan ba su sani ba cewa la ya'qiluna shay'an, ba sa hankaltan komi, wala yahtaduna, kuma ba sa shiriya, ba sa kan shiriya. Ai iyayenku da su zamto masu hankali ne idan sun bi addinin Allah, da su zamto masu sanin ya kamata ne idan suna kan aqida na ƙwarai. Amma yayin da ya kasance suka kama aqidan da ba shi ba ne ba, suka kama bin wani wanda ba Allah ba, suka koma suke jin tsoron shehu ne kamar yadda suke jin tsoron Allah, to babu shakka sun bata. Saboda shi shehu ba a tsoron shehu. Kai a aqidan Ahlus sunnati wal jama'a da aqidan da manzon Allah ya daura mutane akai, idan ka wayi gari kai Ahlus sunna ne ka zamo kana jin tsoron manzon Allah kamar yadda kake jin tsoron Allah, kai kafiri ne. Saboda shi manzon Allah ana son sa ne, ana girmama shi, ana mutunta shi, ana ganin girmansa ya fi na kowa a cikin ɗan adam, amma ba a jin tsoronsa. Ina fata an gane. Saboda haka a yanzu idan ka wayi gari ka ce kai musulmi ne, sai ka ce kana jin tsoron manzon Allah kamar yadda kake jin tsoron Allah, ko ka zo kana tsawa mutum ka ce masa ka ji tsoron manzon Allah fa, kai kafiri ne. Ina fata an fahimta. Saboda alkhawfu wa Allah kadai ake yi. To sai ka yi tambaya, akwai tsoron da idan ka ji Allah ba zai tuhume ka akan haka ba, amma tsoron ba a haɗa ta da girmamawa a aqidan Ahlus sunna. Wajibi ne a matsayinka na ɗan adam ka ga maciji ka tsorata. Dan annabin Allah ma mene da ya ganta ya taka. Yawa, lokacin da ya gani mene, walla mudbiran walam ya Musa aqbil wala takhaf. Ina fata an gane, wannan tsoro ne adi. Sanda ne ya santa. Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ushu biha ala ganami waliya fiha ma'aribu. To kuma da ya taba ta kawai sai ta zama macijiya, yana wurga ta zama macijiya, dole ya mene ya juya. Wannan tsoro ne adi, idan ka ji shi babu komi. Ina fata an gane. Amma hatta wannan tsoron idan ka haɗa tsoron maciji da girmama shi, kai kafiri ne, saboda ya shiga babin bauta. Saboda haka ba wani mutum a duniya duk malantansa da aka yadda ka ji tsoronsa tare da girmama shi. Ina fata an gane. Ana so ne ka girmama shi a matsayinsa nawa, a matsayinsa na malami, Allah ya bashi malanta, ka girmama shi. Akrimul ulama, ku girmama malamanku, ku mutunta su, ku ga kimansu. Ina fata an gane. Amma ba malami ba ko annabi, idan ka girmama shi da jin tsoronsa kai arni ne. Ba a girmama annabi a ji tsoronsa, Allah kaɗai ake jin tsoronsa. Shi yasa Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Yawa, ina fata an gane. Sannan Allah ya ce wala yakhshawna ahadan illa Allah. Allah shi kaɗai ake jin tsoro. Fattaqullaha wa ati'un. Fattaqullaha wasma'u ko haka. Allah madaukakin sarki ya ce shi kaɗai ake jin tsoro. Ina fata an gane. Wannan abun yana cikin babin aƙida wanda sufaye suka rasa shi. Allah saboda kai har ma suna ka san har fa wannan suke ma wasu, wallahi fa wannan suke ma wasu ce wai idan ka bar cikin ɗariƙa, in ka bar cikin ɗariƙa zaka mutu. To ku kashe mu mana in gaskiya kuke yi, ai ba ku da matsalan da ya wuce mu, ko ba gaskiya ba? Yawa, to amma da ranmu da rayuwarmu da mutuwarmu a hannunku yake? Ƙaryan banza ne kawai. Bari in gaya maka, ƙarya ce kawai, 419 ne. Yawa, shi yasa ina mamakin ɗan siyasan da zai je ya baza kayin sa wani tsoho ya taɓa kayin. Ƙaryar banza shine 419 kawai malam. 419 ce, ba wani abu ba. Saboda haka Allah kaɗai ake tsoro. A aƙidan Ahlus sunna idan ka ji tsoron manzon Allah kai kafiri ne. Ba a jin tsoron manzon Allah, shi manzon Allah girmama shi ake yi. Tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ku girmama manzon Allah, ku ga girmansa, ku so shi, ku yi masa biyayya, kamar yadda Qadi Iyad yake faɗa. Yace son manzon Allah shine bibiyan sunnansa saboda kafa. Wannan shine hakikanin son manzon Allah.
Na'am, malam. Na'am, mutum ya ji tsoron saba mawa, saba wa manzon Allah. Eh, wannan yana ciki. Dole ne a yi biyayya wa manzon Allah, wannan na ciki. Amma lokacin da ka ji tsoron saba wa manzon Allah, shin tsoron manzon Allah kake ji ko tsoron Allah? Tsoron Allah kake ji. Shi babin alkhawfu babi ne na Allah subhanahu wataala shi ɗayansa. Ina fata an gane. Yawa, wannan madaran tauhidin madara ce wacce ta iya yiwa ba za ka same ta a wata jami'a ba sai a Dutsen Tanshi. Yawa, in ya fi ƙarfin kwakwalwanka karɓa a haka. Yawa, ka karɓa a haka, ka ajiye ka dinga yawo da shi har ya zauna a kwakwalwanka ya zaunu. In ba haka ba da ka mutu kafiri. Bari ka ji. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka wala yahtaduna, ba sa shiryarwa. Saboda haka Allah madaukakin sarki shi kadai ake jin tsoro. Ba a gwama tsoron Allah da tsoron wani annabi daga cikin annabawa. Allah shi kadai ake tsoro. Allah ya samu dace. Malam ya ce abu na uku, at-taqlidul a'ma, biyayya makauniyar biyayya, bi akhdhi aqwalin nas, da karɓan maganganun mutane, fil aqidati, a wajen aqida, min ghairi ma'rifati daliliha, ba tare da sanin dalilinta ba. Malami kawai ya zauna ba aya ba hadisi ya gaya maka abu, sai ka dauro a kai. Sai ya shati ɗinsa kawai ce maka salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, kuma ya daura ka a kai, kuma dole ka yadda. In ka ki yadda sai ya ce kai makiyin annabi ne. Yawa, ba aya ba hadisi. To taqlidul a'ma inda juhal da ake samu, ba dalili na sama ballantana na mene na ƙasa. Wa ma'arifati madha sihhatiha, kuma baka san haƙiƙanin ingancin abin da aka ɗaura ka kansa ba. Kama huwa alwaqi'u min al-firaqi al-mukhalifati min jahamiyyatin wa mu'tazilatin, kamar yadda ake samun wannan akan wasu firak, wasu ƙungiyoyi wanda suka saba da aqidan Ahlus sunna, kamar firak na jahamiyya wa mu'tazila da kuma mu'tazila, wa asha'ira da asha'ira, wa sufiya da kuma mene da sufiya. To a wanda akan wannan gaban, in ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun fara yin magana akan aqidan mene, aqidan sufiya. Malam ya kawo magana akan aqidan jahamiyya. Menene aqidan jahamiyya? Malamai suna yin magana akan aqidan jahamiyya da mu'tazila, suka ce fa innahum yaquluna bi khalqil qur'an, su sun yi imani da cewa qur'ani halittan Allah ne, ba maganan Allah ba ne. Kuma akan wannan suke yin tafiya sarahatan a fili. To kaga su suna da alaka da juna kenan. Suna gani inna kalam Allah subhanahu wataala ma'ana nafsi, maganan Allah yana ɗaukan ma'ana ne na rai. Wannan ya saba wa gidan Ahlus sunna wal jama'a. Maganan Allah ba halitta ba ne ba, iyaka kawai menene, siffa ne na Allah subhanahu wataala. Walaysa bi harfin wala sautin, suna cewa ba harfi ba ne, ba menene ba, ba sauti ba ne ba. An gane wannan kenan. Wannan shine aqidan mu'tazila da aqidan mene, da aqidan jahamiyya. To sai kuma aqidan asha'ira. Su wane ne masu aqidan asha'iranci? Asha'ira aqidan su a taƙaice, yusbituna lillahi azza wa jalla sab'u sifat, suna jingina wa Allah, suna tabbatar masa siffofi guda bakwai, amma suna yin ta'awili akan wasu siffofi kaman haka. Fa yusbituna lillahi azza wa jalla alhayat, sun tabbatar da Allah na rayuwa, wal ilm, Allah na da ilimi, wal qudra, Allah na da iko, wal irada, Allah na da nufi, was sam, Allah na ji, wal basaru, Allah na gani, wal kalam, Allah na magana. Duk sun tabbatar da wannan, amma sauran sifat din duka suna da tawili akan su. To kaga a nan wajen gyaran da muke so mu yi, tunda yanzu wannan aqidan kusan dukkaninsu sun shuɗe, zai yi wuya ka samu masu kira zuwa ga wannan aqidan kai tsaye. To amma sufiya tana nan, za ku ji menene hakikanin aqidan sufiya. Gyaran da nake so in yi nan akan abin da suka yarda da shi, gyaran da muke da shi akan nufin Allah da son Allah a aqidan Ahlus sunna. Duk abin da ya zamo abu ne mai muni, kaman gobara ya kama gidansa, ka zo masa jaje, ba za ka ce masa haka Allah ya so baka yi haƙuri, a'a, sai dai ka ce masa haka Allah ya nufa. Ina fata an gane. Kuka rabu da shi sai ce maka barin je nin gidan yanzu dan dawo, ko ba zan shiga Kano, sai accident a hanya, motansa ta rabe biyu ko ta kama da wuta, shi ya sha da kyar amma dai ya samu karaya ɗaya, Allah ya kiyaye. Sai ka ce masa Allah ya kiyaye na gaba, haka Allah ya nufa. Ba a cewa haka Allah ya so. Ina fatan kun fahimta ai. Ku gane wannan dukka ne a aqidan Ahlus sunnati wal jama'a. Duk wani abu da ya shafi Na cutarwa ko na bala'i ba a ce haka Allah ya so a kansa, sai dai a ce haka Allah ya nufa. Gobara ya kama shi, haka Allah ya nufa. Ya samu karayan arziki, haka Allah ya nufa. Ba shi da lafiya, kaje gashe, ka ce haka Allah ya nufa, ka ƙara haƙuri. An sace mashin ɗinsa, an sace motansa, ka zo masa jaje, ya haƙuri, haka Allah ya nufa. Ina fata an fahimta. Kana zaune sai aka ce ai an baka kyautan kujeran aikin haji, ka ce alhamdulillah, haka Allah ya so. Ina fata an fahimta. Sakon ya isa? An ba shi kyautan kujeran umra, haka Allah ya so. Saboda haka ku tantance tsakanin nufin Allah da son me? Da son Allah. Alheri Allah ke son ka da shi, sharri kuma nufinsa ne ya same ka. Kun fahimci wannan? To Allah madaukakin sarki ya gyara mana aqidar mu. To wannan shine gyaran da ya kamata mu yi akan aqidan mene? Akan aqidan asha'ira da kuma abin nan ɗinsu. To so mu zai aqidan sufiya. Mun ce sufaye ba za ku shiga cikin Ahlus sunna ba a ƙaramin zaure da babban zaure da gajeren zaure da mai tsayi. Ba inda za ku shiga, ku ba Ahlus sunna ba ne. Me yasa? Saboda aqidan ku aqidan kafirci ne. Tijjaniya addini ne mai cin zaman gashin kansa, kamar yadda musulunci addini ne mai cin zaman gashin kansa. Abinda muka sani shine inna ad-dina indallahi wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Abinda muka sani shine Allah ya faɗa wa manzon Allah, ya ayyuhalladhina amanu khulu fi silmi kafa wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan. Wannan shine tsare-tsaren cikin musulunci. Ba a yin musulunci kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje. To ya addinin sufiya yake? Malamai suna cewa, suka ce ya ataqidul mutasawwifa, sufaye suna da aqida na cewa fillahi aqaid shatta, dangane da aqidan su, dangane da Allah da muka sani wanda yake sama, wanda manzon Allah da ya tambayi wata baiwa ya ce mata aina Allah, ya ce mata man ana, tace anta rasulullah, ya ce aina Allah, tace fis sama'i, ya ce a atiqaha fa innaha mu'mina, ya ce yanta ta mu'mina ce wannan. Mu Allahnmu na musulmai, Allahnmu mu Ahlus sunna yana ina? Yana sama. Manzon Allahn da muke bi muka yadda da shi bai san gaibu ba, amma su manzon Allahn su ya san me? Ya san gaibu. Amma mu manzon Allah mu bai san gaibu ba, sai abin da Allah ya sanar da shi. Me dalilin mu? Qur'ani. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksartu min al-khair wa ma masani su. Haka ne? To ka gane cewa annabin ka daban, annabin yan dariƙa daban, Allahn ka daban, Allahn yan dariƙa daban. To menene aqidar su akan Allah? Su suna nufin cewa basufe, duk wani basufen da ka gani yana da aqidan hululi. To ita aqidan hululi menene matsayarta, kuma yaya, menene me suke nufi da wannan hululi din? Suna nufi da hululi shine ay yakuna sufi ilahan wa rabban, shine akwai matakin da basufe zai kai ya zamo Allah, ya zamo abun bauta. Ina fata an gane. Ya alamul gaib, shi kanshi ma zai zamo ya san gaibu. An gane? Ba ma fa annabinsa ba, shi kansa ma ya san gaibu. Kazalika annal hadafa sufi, hadafin da sufi yake kai shine huwal wusulu ila maqamin nubuwati awwalan. Da farko zai fara zuwa makanin annabi ne, shi annabi ne. Ina fatan kun gane. Idan ya je wannan, summa taraqi ila wusulil fardi, sannan sai ya sake hawa sai ya kai makanin ilahiyya, ya zamo Allah. Dan Allah ta ina me wannan zai zamo mana Ahlus sunna? Zai zamo Ahlus sunna a babban zaure? Zai zamo a ƙaramin zaure? A gajeren zaure zai zamo? A dogon zaure fa? Ta kusa ko ta nesa ba abin da ya hada su da Ahlus sunna. Saboda haka ƴan ɗariƙa ku kwantar da hankalinku, ku ba Ahlus sunna ba ne. Ba abin da ya hada ku da Ahlus sunna. Hanyan wai me ake faɗa? Hanyan jirgi daban yake da na mene? Da na mota. Saboda haka wannan aqidan, dan Allah ta ina da ka jingina ta da aqidan Ahlus sunna? Wala bare jinginu ba. Allah ya sa mu gane, Allah ka raba mu da zamiya. Kun ji wannan? To da haka kenan kaga zai sa mun gane su wane ne jahamiyya, su wane ne mu'tazila, su wane ne asha'ira, su waye sufiya wa gairihim. Malam ya ce da wasun su. Haisu qalladu man qablahum min a'immati dalal, sun bibiyi mutu al'umman da malamai jagorin da suka gabace su wanda suke tafiya akan barna. Fa dallu, sai suka bata, wa harafu, suka juya akan aqidan da manzo Allah ya daura mutane akai, anil i'tiqadi sahih, akan aqida wanda yake na ƙwarai. Sun rasa wannan.
Saboda ka ba abin malami sau da kafa duk abin da ya faɗa kana kai, wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Dole ne ka tsaya ka duba, ka tantance, ka tsaya ka auna, ka gani ina zaka sa kafanka akan duk malamin da ya mene, duk malamin da mene ya taho, yake ya taho da wani abu. Da wannan ne ya saka mu tuntuɓi baya akan wato ainihin littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam nawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Yana faɗa a shafi na 72, ya ce la na'taqidu al-isma fil a'imma. Duk wani malami da ka gani tun daga kan Imamu Malik, tun daga kan sahabban Annabi har izuwa yau, babu wani malami da mu muke ganin ba zai iya kuskure ba a aqidar mu na Ahlus sunna. Wannan yana isar da sako ne wa ɗaliban Ahlus sunna da suke ganin malaman su Sha'abullahi Mukhtar ne, ba za a taba su ba, su ƙofa ne wanda bai kamata a kwankwasa ba. In sun yi barna mu ja bakin mu mu yi shiru. Sai a wannan ai ba zai yi ba ilal abadil abad. Sai su ce wai akan komi sai kun yi magana ne? To su malaman ku su akan komi sai sun aikata ne? Eh, komi sai sun aikata, mu kuma an raine mu ne bakin mu kada yi shiru. Yawa, in dai komi sai sun aikata, to mi ma komi sai mun yi magana. Yawa, Allah ya kyauta. Yace fa inna la na'taqidu fil qaumi al isma. Yace mu fa mun riga mun imani aqidan Ahlus sunna, babu wani wanda yake shafaffe da mai ne a cikin mu. Bal tajuzu alaihimuz zunub. Wayannan malaman da kake kallo malaman ka ne za su iya yin zunubi, za su iya ba daidai ba, amma ina sharrin yake shine idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru. Shi mumini ba sabo ne ba yi ba. Idan aka ce kowa zai zamo zaɓaɓɓe ba zai yi sabo ba, a to wa'azi ba zai yi ba. Ni yanzu da laifina, Allah kaɗai ya san laifin da nake gabatarwa tsakanina ni da shi, ina roƙon ya yafe mun. Sai in ce in dai ba zan yi laifi, in dai zan yi laifi to ba zan yi wa'azi ba, ba za a samu masu wa'azi ba kenan, mun zama mala'iku kenan. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Illar shine malamin yayi laifi ya ki yadda yayi laifi kuma ya turo ƴan koransa su kare laifin. Wannan shine barnan. Ina fata an gane. Wannan shine mafi girman barnan. Ya bari a masa gyara. Ina fata an gane. Wannan kenan. Sai ya ce bal tajuzu alaihim zunub. Malamanka suna iya yin zunubi. Wa narju lahum ma'a dhalika a'la darajat. Sai dai ka sani suna na matsayin su na malamai. Shi yasa ba wani malami da zai kuskure sai ka ji mun kira sunansa ƙarara idan ba barnan ta kai inda ta kai ba. Sai mu faɗi laifin, sai mu kankare ta, sai mu goge, sai mu faɗi matsayin Ahlus sunna, sai mu shige. Haka abin yake. Ina fata an gane. Yawa. Sai ya ce amma darajarsa na malami na nan, ba za mu ce dan yayi laifi ya koma dan bid'a ba, kamar yadda wannan masu aqidan khawarij din suke faɗa. Saboda haka su yanzu duk wani malami mai kuskure dan bid'a ne a wajen su. A'a, mu ba mu da wannan aqida, ba mu da wannan. Ina fata an gane. Sai ya ce limakhtassahumullahu min al-a'mali salihah, saboda Allah ya keɓance su da aiki na ƙwarai in ba su lalace ba. Ina fata an gane. Wal ahwali sunniyya, kuma su suna yin aiki. Shi yasa ba mu taɓa ce maka malamin izala dan bid'a ba ne, amma idan ya aikata barna za mu yi bayani akan sa. Malamin izalan Jos dan Ahlus sunna ne, ba mu da damar da mu ce dan bid'a ne, sai idan ya aikata wata bid'a ta daban sai mu ce ya aikata aiki irin na yan bid'a, amma ba za mu ce shi din dan bid'a ba ne ba. Ina fata an gane. Saboda muna da dawabidu tabdi'i kamar da muna da dawabidu takfir. Ina fata an gane. Yawa. Sannan idan muka samu malami ne na izalan Kaduna sai wata barna ko wani kuskure, ba za mu fito mu ce dan bid'a ba ne, dan kaza kaza ba ne. A'a, ai idan da haka muke, ai mun san suna da saɓani da malamin mu, Allah ya masa rahama. Wasu waɗanda ba su da fahimtar rayuwa a cikin su ma sun masa sharri a cikin su, kuma mun sani. Amma tattare da haka mun san bashi da lafiya ma da kansa ya ɗauki waya ya kira wani jagora daga cikin jagororinsa ma ya ɗauka. Mun sani kun zo garin nan kun yi taro, mu ɗalibansa ne, muna girmama ku, muna kimanta ku, amma rashin lafiyansa bai kai ku zo ku gaishe shi ba, kuma mun shanye, mun yi haƙuri akan wannan. Mun san waɗanda suka jefa bakar magana a wajen wa'azinsu na mene, na ta'aziyya. Mun san wanda suka hau mimbari juma'a ma suka ce wani mai wa'azi ya rasu, mun sani. Amma duk da wannan mun shanye, mun yi haƙuri. Yawa, mun yi haƙuri ne muka shanye saboda me? Ba a raine mu akan gaba ba, an raine mu ne akan mu gaya ma gaskiya. Komin ɗacinta kuma za mu gaya maka. Ko za ka kai mu kurkuku sai mun faɗa, ko za ka yi poisoning ɗin mu sai mun faɗa. Haka abun yake. Yawa, shine akan haka aka raine mu. Wannan kenan. So saboda haka ka gani dukkanin abin da ke faruwa duk wallahi ba ma gaba.
Da muna gaba, babu wani malamin Izala a Najeriya da ya isa mu kalle shi da idon rahama. Amma me? Saboda an raine mu ne akan mene? Akan mu mutunta ku, mu gaya muku gaskiya. Amma ba a raine mu akan mu yi gaba da ku ba. In ka ɗaura gaba ya rage naka. Wannan kenan. Ina fata an gane ai. Saboda haka ya ce wa annahum yakunu musirrina ala zambin. Dai iya yiwa ya kasance malami ya kuskure sai ka gan shi akan sunubi. Walaisu bi a'la darajatin min as-sahaba radiyallahu anhu. Saboda haka ya kamata dai ku gane ko yaya ya kasance malaminka bai kai sahabi daraja ba. Ina fata an gane, amma sahabbai ma suna kuskure. Hatib bin Abi Balta'a, me ya faru tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuskure yayi. Amma lokacin da Umar ya tashi ya ce munafiki ne, matsa in cire masa kai, mai manzo Allah ya ce masa a'a. Me ya sanar da kai ya je Badar? Manzon Allah madaukakin sarki ya ce ƙyale su su aikata duk abin da suke so, na yarda musu yan aljanna ne. Saboda haka babu mamaki ba ne dan malamin ka yayi laifi, zai iya yin laifi, amma abun bakin cikin shine ka kasa barin fagen da a masa gyara domin ya fahimci gyaransa. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine malami wajibi ne a yi masa gyara, kuma wajibi ne idan an masa gyara ya ji tsoron Allah ya karɓi gyaran da aka masa. Kar ku kasance mafi sharrin al'umma, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara a hadisin da ya zo a cikin al-Musannaf. Hadisi ya tabbata wanda kuma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara akan hatsari na irin waɗannan malaman. Dan TikTok, ulama'u followers, da ya zo ya yi wani kwaɓa a satin nan. To nasiha ɗaya za mu masa. Hadisi ne wanda Ali ibn Abi Talib ya kawo shi marfu'i da yake faɗa, ya ce yushaku ayyatiya alan nasi zamanun, ya ce yana kusa zai zo wa mutane wani zamani, la yabqa min al-islam illa ismuhu, ba abin da zai rage a cikin musulunci sai sunansa. Za ku ji ana ga musulmai ga musulmai, ina suke, ina musuluncin, sai a baki. An gane? Sai ce wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, ba abin da zai rage akan alqur'ani sai dai zubensa gashi nan. Amma ya za a yi aiki da shi, wannan ya zama muku babban aiki kuma. Kusan yanzu muna fuskantar wannan lokacin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan lokacin ya zo, zaka ga mutane masajiduhum amira, sun maida masallatayyansu sun zamto wajen kawa, wajen ado. Wa hiya kharabun min alhuda ko min alhadai. Masallatayyan sun zamo kango saboda babu masu nusantarwa, masu shiryarwa, masu karantar da aƙida a masallacin. Ka dubi masallatai yayin da a yau za a kashe wa masallaci miliyan 100 amma ba za a sa kitabu tauhid a ciki ba. Ba haka ba ne? Lokacin ya zo ko bai zo ba? Sai manzon Allah ya ce ulama'uhum, malaman wannan lokacin, shi yasa kuke ganin muke yawan yin magana akan malamai, su gyaru, in sun gyaru al'umma da ta gyaru. Su ji nasihan da ake gaya musu shine mafita a wajenmu gaba ɗaya. Ga malaman su sharrun min tahti adimi sama, sharrun su yafi sharrun duhun da yake tasowa idan hadiri ya taso. Kirkiro fitina, sai ka gan shi a forum wani show na yan fim ya je, in mun yi magana a ce ba kwa shiru akan komi, ka gan shi da hoton producer, wa ya kirkiro fitinan? Ka ga maganan ya fito? Eh? Manzo Allah ya ce min indihim takhrujul fitna, daga gare su fitinan yake fitowa. Su da su tsallaka su nuna capacity su a waya su watsa a TikTok, in kun yi magana a ce kun fiye magana akan malamai. Min indihim takhruju alfitna, daga gare su fitinan take fitowa. An gane? Su da su je su ɗauki hoto da director, in kai magana a ce mene? A ce kun fiye magana. Su da su je su na mamajo ya je ya zauna ya baza babban riga, wai yana hira da yar fim. In kai magana a ce ku akan komi sai kun yi magana, har ka samu wani toshashe fito yana bashi kariya, wai ai dai je wajen yayi nasiha ne, yayi nasiha ma uwarwa zai yi nasiha wajen, in ba rainin wayo ba. Wannan rainin wayo ne wannan. Me haɗin sa, me haɗin malami da ɗan fim, me haɗin malami da ɗan fim? Allah ya sawake. Yace wa fihim ta'ud, kuma fitinan kansu take komawa. To wallahi fitinan kanku da ta koma. Saboda haka mu nasiha muke akan cewa a gyara. In aka gyara sai a zauna lafiya. In an ki a gyara za a shiga cikin jarrabawa.
Wannan hadisin yayi daidai da hadisin da Imam Darimi ya rawaito, yana na cikin Sunan Darimi, da yake ba da labari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari irin wannan. Hadisin yana nan a cikin Sunan Darimi, hadisi na 288. Yace Abdullahi bin Salih ya ce haddathani Muawiya an Abdurrahman bin Jubair bin Nufayr, ya ce an abihi Jubair bin Nufair an Abi Darda kale ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa shakhasa bi basarihi ila sama. Yace muna tare da manzo Allah sai ya daga idanunsa ya kalli sama. Summa qala, sai ya ce hadha awanin yuhtalasu al-ilma minan nas. Yace wani lokaci ne, ya ce wannan lokaci ne wanda yana kusa Allah madaukakin sarki ya janye ilimi daga wato ainihin hannun mutane, hatta la yaqdiru minhu ala shay'in, mutane su wayi gari ba sa da iko akan komi dangane da ilimi. Qala Ziyad bin Labid al-Ansari, Ziyad bin Labid al-Ansari sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa kaifa yakhtalisu wa kaifa yukhtalasu minna wa qad qara'ana al-Qur'an? Yace ya za a yi a zage ilimi a cikin mu, gashi muna karatun Alqur'ani mai girma. Yace fa wallahi lanaqra'annahu wa lanuqri annahu nisa'ana wa abna'ana. Yace da sanu za mu koya wa matanmu da ƴaƴanmu karatun Qur'ani, ba zai zage a cikin mu ba, ba za a cire shi a cikin mu ba. Kala, sai manzo Allah ya ce sakilatka ummuk, ya ce kai kana da ƙarancin fahimta. Ya Ziyadu, ya kai Ziyadu, ya ce inni kuntu, a wata riwaya, wani riwaya ya ce in kuntu la'udduka min fuqaha'i ahli al-Madina, ya ce ni ina irga ka kana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya ba su fahimta a garin Madina. Hazihi taura, ya ce wannan fa at-taura ce da aka ba banu wani wa banu Isra'il, wal injil, ga injila na mutanen Annabi Isa, inda Yahudi wan nasara, a wajen Yahudi da nasara. Fa madha yuguni anhum, me ya wadace su da shi a lokacin da suka ajiye ba su aiki? Wannan hadisin hadisi ne mai tsawatarwa akan duk lokacin da ya zamana aikin ku ya koma za ku karanta hadisin wando, a kace muku ku dangala wando ku yi ta tawili, ku karanta hadisin gemu ku yi ta tawili, ku ce a'a ai akwai ka'ida da a sa, a'a abin nan din Larabawa ne, a'a kaza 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 ne. To ku sani lalle kuna kusa da ku rushe ku rusa addinin ku. Saboda haka sunna tana numfashi ne inda aiki. Ya kamata ka sani idan kai Ahlus sunna ne dole sai mun gani a gemunka. Sunna ne kai kai gaskiya. Ahlus sunna ne ka guji zalunci. Ahlus sunna ne ka guji cin amana. Ahlus sunna baya ƙarya. Ahlus sunna ne kiyayi kwaram. Yawa, Ahlus sunna ne mai tsayuwa da kafansa, ka ci cikin abin da Allah madaukakin sarki ya sare maka. Ka yi gaskiya, ka riƙe iyalanka, ka kyautata musu. Wannan shine tafiyar sunna. Haka tafiyar sunna ba a gemu zalla take ba, tana nan ne a cikin mu'amala da komi da komi. An gane wannan? So wannan na kawo shi ne domin yin bayani akan matsayin malamai din da abin da ya kamata ɗaliban su su dinga koyi da shi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan kenan. Makani na gaba malam ya ce alguluwu fi salihin, fil awliya'i was salihin, wuce iyaka wajen son bayin Allah da salihan bayi, wa raf'ihim fawqa manzilatihim, da daga su fiye da darajarsu, bi haisu yu'taqad fihim ma la yaqdiru alaihi illa Allah min jalbin naf'i, ta hanyar da za a yi kudiri a zuciya akan abin da ba za su iya aikata shi ba sai abin da Allah shi kaɗai ke iya yi na jawo amfani. Ba wani wanda ya isa ya amfana da kai da wani abu sai Allah. Wa daf'i dar, ba wanda ya isa ya tunkuɗe ma cutarwa sai Allah. Wa ittikhazihim wasa'id baina Allah wa baina khalqihi fi qada'il hawa'ij wa ijabati du'a. Sannan a sanya su wayannan mutanen kirki din, a sanya su su ne zaka riƙe su a matsayin hamzatul wasli ko kuma riƙon kafa akan cewa su protocol ne da za su kai ka gaban Allah. Allah baya bukatan protocol. Ina fata an gane. Hatta yu'awwalu al-amru ila ibadatihim, har al'amarin ya juya zuwa ga bautansu, min dunillahi, sabanin Allah, wa taqarrubu ila adrihatihim, da kuma kusantan kaburburansu. Al-adriha shine kabari, hubbari hubbari, bizaba'ihi, da yin yanka, wan nuzur, da kuma bakace. Ba a yin yanka sai a wajen wa? Sai domin Allah. Wal inna salati wa nuski wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wan nuzur, da bakace, ba a yin bakace sai wa Allah. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wa man nazara an ya saba wa Allah kare saba masa. Wanda ya bata kace zai biyayya wa Allah, ya biyayya wa Allah. Kazalika mun faɗa mun ƙara faɗa, duk wanda ya je masallaci mai kabari yayi sallah a ciki bai shi da sallah. Ka san wannan. Saboda haka Allah ya tsare mu da ajiye hubari a jihar Bauchi. Allah ya nisanta wannan gawan da Bauchi. Wannan kenan. Waddu'a'i, da kuma neman addu'a a wajensu, wal istighasati, da neman agaji, wa talabil madadi, da neman wani matsayi a wajensu. Ka tashi kana neman Takaran gwamna ka je a shafa kanka, kana neman takaran ciyaman ka je a shafa kanka, kuma a zo tun a primary election a watsar da kai. Kama hasala min qaumi Nuhin, kamar yadda ya faru da mutanen Nuh fi haqqi salihina, akan haƙƙin salihan bayi, hina qalu, lokacin da suka ce la tadharunna alihatakum, kada ku bar allolinku, wala tadharunna waddan, kada ku bar malan wadda, wala suwa'a, kada ku bar malan suwa'a, wala yagusa wa yauqa wa nasra, kada ku bar malan yagusa da malan yauqa da malan nasra. Dukkanin su malamai ne. Wannan dalilin ne ya saka a shari'ar musulunci shari'a ta haramta hoto. Kuma saboda na ji malaman ɗariƙa suna ɗan tsamin baki akan maganan hoton nan, wai ku komi haramun ne a wajen ku, to sai Allah maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri. Duk da cewa Shehu Inyasi na ɗaukan hoto, amma shi ma hoto haramun ne a wajensa. Amma bari mu karanta da ilimi ku ji. Taho cikin firiya da tafsir. Yau za ka ji inda Inyasi ya haramta hoto ko? Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Bari mu fara da hadisin tukunna. Hadisin maganan hoto wanda ba kwana a ciki. Abdullahi ibn Abbas, hadisi da ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Ya ce, Samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙul. Ya ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, man sawwara suratan, ya ce dukkanin wanda ya ɗauki hoto ya adana ko ya ajiye, fi duniya, a nan duniya, kullifa, za a tilasta masa an yunfakha fiha ruh, ya hura ma wannan hoto rai ranar tashin alkiyama, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, walaysa binafikhin, ba zai iya hura ran ba dan babu rai a hannunsa, ba kuma za a fasa azabtar da shi ranar tashin alkiyama. Ka ji wannan? To saboda haka ga shawari. Lalle hadisin hoto hadisi ne wanda ko Ahlus sunna yana taba su. Haka ne? To ga shawari. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ishara akan bidiyo ba wanda zaka ɗauka, me zai hana idan kai da amaryanka kun yi adon sallah, kana so ka ajiye, ka yi bidiyon kai da matarka ka gani tare da yaranka ka ajiye a matsayin tarihi, tunda shi bidiyon ba haramun ba ne. Haka ne? Idan aka zo ka je ka ta'aziyya, tunda kai imaninka ya kai ma in ka je kai ta'aziyya sai an yi ɗauke ka hoto. Ah? To ka yi bidiyo mana ka bar wajen. Tunda shi bidiyo ba haramun ba ne, amma hoto menene? Haramun ne. Dalilin da yasa hoto haramun ne, technology baya canja tsarin abu. Ina fata an gane. Manzo Allah ya haramta shan giya. Giyan da ake a zamanin manzo Allah shekara 1000, sai an ɗaura shi a tukunya ya nuna an yi komi, a zo a matse shi a sa shi a matsayin giya. Amma yanzu giyan da ake yi inji ne ake sawa ya markaɗe shi a sa a kwalba a zo a sha. Technology da aka samu akan injin da ke markaɗe giya ya sa giya ya zama halal? To haka kuma yanzu hoton da ake ɗauka da kyamara ba zai zama halal ba. Technology ba zai mai da hoton nan ya zama halal ba. Yadda technology murɗa giya bai sa ya mai da giya ta zama halal ba, to haka technology hoto ba zai sa hoto ya zama halal ba. Ina fata an fahimta ai. Wannan sako ne zuwa ga Ahlus sunna kenan. To sai mu zawo ashabu shimali. Ina fata an fahimta. To taho wajen ashabu shimal. Na ce Shehu Inyasi ya ce hoto haramun ne, amma ka san ba makon mu sai da zakara ne. Taho cikin firiya da tafsir. Ina fata an gane. Ka zo cikin suratul Nuh. Ina fata an gane. Karkashin wannan aya da muka karanta, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wuddan, yana amfani da riwayatu maybe riwayatu madha, riwayatu Warsh, wuddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Sai Shehu ya ce, ‘yan ɗariƙa, Shehu ya ce da malaman ɗariƙa daga ƙasa har zuwa ƙasashen Afirka, ya ce hazihi asnamun, ya ce wa'yannan gumaka ne, kanat ta'budu hal arab fil jahiliya, larabawa suna bautan su a jahiliya. Kana li Adam khamsatu banin, ya ce annabi Adam yana da yara biyar a bisa abin da ya karanta, wannan Isra'iliyat ne.
Famatu, sai suka mutu. Fa bakat Hawwa, sai Hawwa ta dinga kuka saboda mutuwan ƴaƴanta. Inji wa? Inji Inyasi. Fa qala laha Iblis, wai sai Iblis ya zo mata, sai ya ce mata, ya sawwala mata, ya ce aqdiru an usawwira laki ashkhasahum ka annaki tanzurina ilaihim. Ya ce ina da ikon da zan iya zuwa miki in miki hoton su, sai a wayi gari kina kallon su kamar suna rayi. In ji wa? In ji shedan. Wannan labarin ba gaskiya ba ne, saboda babu inda za a yi shedan ya zo gaban Nana Hawwa'u ta san shedan ne ta saurare shi. Ina fata an gane. Saboda haka me zai faru? Yace tattasilina bi hadha, sai ki dinga samun ɗeban kewa tare da wannan. Fa'amila suwaran, sai ya je mata sura lil auladi na ƴaƴanta, as-suwarul mujassada, sura mai jiki. Falihazihi, sai Shehu Inyasi sai ya ce falihaza, ya ce saboda wannan hurrimat fi shari'atina, ya ce aka haramta a shari'anmu na musulunci. In kana laha zillun, idan dai hoto yana da me, yana da inuwa, haramun ne. Kaji wannan? Sai ya ce ba ma hoto mai inuwa ba, inji Shehu Inyasi, ya ce wa ma la zilla lahu, ya ce duk hoton da bayi da inuwa ma, fa in kana shaksan, in dai hoto ne na mutum mai rai kamilan cikakke, fa huwa makruhun, ya ce wannan an kyamata. Yau ga gaskiya a bakin shedan. Yawa. Kun ji wannan? Yawa. Mun ɗauki gaskiyar mun bar masa shedanansa. Bai fa tsaya a nan ba. Ya ce wa in kana ba'adul ashkhasi, ya ce idan ya kasance rabin sassan jiki ne na mutum, rabin mutum ne ka ɗauki hotonsa. Ya ce fa yurkhasu fihi, in rabin mutum ne to an yi sassauci a kai, kaman passport, kaman ka ɗauki hannun mutum, kaman ka ɗauki ƙafan mutum. Shehu Inyasi ya ce an yi sassauci. Wai malaman ɗariƙa wa ya sa ku ɗauki hoto? Ita ce fahimtar malaman sunna, hoto dai haramun ne. Yawa, saboda haka shi yasa wanda muka yi a baya muka tuba, lokacin da muke da wancan botson fahimta sai muka tuba akai. Allah ya yafe mana. Saboda haka in kaga hoton mu ba da yawun mu ba. Yawa, saboda haka ga shawari, idan kuna buƙatan ku ɗauki hoto tare da, in kuna buƙatan ku bar wani abu na zikrayat, ku yi bidiyo. Idan malami ya kawo maka ziyara, ba hoto za ku yi ba, ku yi bidiyo da shi, ku sanar da mutane abin da za su karu ko hadisi. Allah ya sa mu dace. Mu je gaba. Wa kama huwa al-hasil min ubadil qubur al-yawm fi kaseer min al-amsar. Malai ya ce wannan kamar yadda ake samu da yawa daga cikin malamai, da yawa daga cikin waɗanda suke bautan kaburbura a yau suna da irin waɗannan abubuwa din. Abu na biyar, al-ghaflatu an tadabburi ayatin lahi al-kauniyya. Yana daga cikin abin da ke juya aqidan mutum ya koma aqida ta banza, shine ya zama baya yin tunani akan abin da Allah ya ajiye a nan duniya, sama ƙasa, kai kanka, wa fi anfusikum afala tubsirun. Yace wal inbiharu bi mu'tayatil hadarati almadiyya, da kuma abubuwan da Allah ya bayar na technology wa duniya yanzu, hatta zannu annaha min maqduril bashari wahdahu. Sai mutane suka fara tsammanin wannan technology take America ko take Russia, zallan ma dan adam ne kawai ya kirkire ta. Wannan tunanin civilization din yana jikin yan bokon mu. Tunanin duniyan idan ta tafi sabuwar duniya a gaba, technology ana tunanin akwai lokacin da zai zo yadda kake ganin ka kira waya a yanzu ka kira Saudiya, suna ƙoƙarin samar da technology badalan min aga hotonka a Saudiya zaka harba ko bidiyon kai shige Saudiya a wayan wani, to kai za a harba a cikin technology ka tafi Saudiya yanzu. Wannan technology tana nan ai, injiniyoyi sun san wannan akwai shi, wannan yana nan a zarta yanzu a duniya. Kaga yanzu ana gaya maka kana ganin kaman almara ne ai, to akwai shi na nan zai zo a sabuwar duniya da za a shiga. Khalaqakum wa ma, Allah shi ya halicci wannan kuma ya halicci aikin ku. Ina fata an gane. Saboda haka kuskure ne a matsayinka na dan boko, ka je ka sha bokon ka, ka zo kawai sai ka zauna kana ganin kai gaba ɗaya. A'a, waye ba su? Allah ne. Kuma wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Duk abin da suka samu dan kadan Allah ya ranta musu. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka sai malam ya ce fasaru yu'azzimuna al-bashar, sai mutanen suka wayi gari suna girmama dan adam. Na'am. Wa yudifuna hazihi Mu'tiyat ila majhudihim wa ikhtira'ihim wahdahum, sai suka koma suna jingina wannan ƙoƙarin zuwa ga mutane su kaɗan su. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah, kama qala Qaruna min qabl, kamar yadda Qaruna ya faɗa, qala inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce wannan dukiya da kake gani ai zunzurutun ƙwaƙwalwa na ne yasa na samu. Ka san idan mutum ya ga ya zamo wani miloniya ko multibiloniya, ya mallaki quintillion a duniya, sai ya zana yana ganin ku ba ku da wayo ne, rashin iya tsara rayuwa ne yasa. A'a, tun kafin a haifi kakanka akwai wanda yake neman kuɗi har ya mutu bai yi ba. Saboda haka sai ka taso a society, a family ku, kai kadai ne Allah zai daga kai kai ɗanka. Saboda haka ba wayo ke tara kuɗi ba, amma fa atba sababa, kar ka zauna. Wala tansa nasibaka minad dunya, nemi duniya kamar yanzu yanzu zaka bar cikin ta, nemi lahira kamar yanzu yanzu zaka tafi. Kar ka sake da wannan fa maganan Hausawa din, ka nemi duniya kamar ba za ka je ba, ka nemi lahira ba kamar yanzu zaka tafi ko? A'a, nemi duniya kamar yanzu zaka bar cikin ta, hakan zai saka dinga tunawa da kar ka ci haramu. Nemi lahira kamar yanzu yanzu zaka ji, nan ma sai ka haɗu da Allah lami lafiya. Saboda manzo Allah ya faɗa, kada ɗayan ku ya ban nan duniya illa wa huwa yusanu zanu lillahi azza wa jal, face sai na kyautata zaton haɗuwansa da Allah madaukakin sarki. Akan iyalanka da ya faɗa, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Kyautata wa iyalanka, kana zuwa wajen wa'azi, kana zuwa wajen tafsiri, kana zuwa wajen kaza, amma wani canji aka samu akan iyalanka? Har yanzu matanka ita take sayan oman wanke uniform ɗin yaranka, baka da aƙida tukunna da sauranka. Har yanzu matarka tana ciyar da kanta da rana, baka da aƙida. Har yanzu matarka ita take biyan kuɗin makarantar yaranka, baka da aƙida da sauranka. Saboda haka ba a ɗaukan taklifi a ɗaura wa mata a kansu, dole ne ka tsaya kan iyalanka. Ya zamo kana da sunna a gemu, kana da sunna a wando, kana da sunna a cika alkawari, kana da sunna a gaskiyan zancenka, kana da sunna akan iyalanka, kana da sunna akan kyautata wa iyalai, kana da aƙida akan kyautata wa iyalanka. Ka kula da cinsu, ka kula da kuɗin makarantar ƴaƴanka, ka kula da mahaifiyarka, ka kula da mahaifinka. Kada ka hau mota mahaifinka na hawa tsohuwar keke. Kada ka je ka ci nama da kwai a gidanka babanka yana fama da tsohuwar rake. Ka ɗauki daushen gora ka kai masa. A'a, duk wannan ka gyara su, shine da ka tafi a aƙida na ƙwarai, kana da aƙida da tarbiyya kenan. Ina fata an fahimta ai. Saboda ka gwama aƙidan ake yi, ba yazo kana da zafi akan wando, ga zafi akan gemu, amma mahaifinka na tafiya kamar tsohon mahaukaci. Kai da ɗinki a gare shi daga sallah sai sallah. Matarka za ta saka zanin 15,000, mahaifiyarka ka bata zanin ₦3,000. Ka yi asara, ka yi asara ƙwarai da gaske. Kana Ahlus sunna mai aƙida, amma a gidanka baka yi dashen da mahaifiyarka ta fi ƙarfin a ɗaga mata yatsa ba, baka da aƙida. Kar ka manta manzon Allah sai da ya faɗi mahaifiya so uku ya kawo mahaifinka. Saboda haka babu lasisin da matarka za ta raina mahaifiyarka a cikin gida, dan ta ganka da haƙwaranka 30 a lokacin da aka raine ka. Saboda haka ta riƙe mahaifiyarka tana son zaman lafiya. Kowa ya tsaya a matsayinsa, a kyautata mata, amma ta riƙe mahaifiyarka ta mutunta ta, ita ma ta riƙe mutuncin kanta. Ina fata an gane. Haka Ahlus sunna yake rayuwa, baya sake afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Akan mu'amala daidai ne, baya sayan abu wanda yake lalatacce ya sayar maka, ya zo kuma ya fika ɗagawa da mene da shakawa. Yawa. Saboda haka kaga kenan akwai gyara akan masu tukumban waya, yan kwantena Ahlus sunna, ga gemu ga zalunci, ka ji tsoron Allah. Yawa. Saboda haka in ka ajiye gemu ka ji tsoron Allah, in ka dangala wando ka ji tsoron Allah. Yawa. Ka zamo mai gaskiya, ka zamo mai gaskiya. Saboda in ka ci amanan gemu Allah zai tambaye ka akan cin amana, zai tambaye ka akan gemu da ka ajiye saboda sunnan annabi kuma ka je ka tozarta ta. Kana yawo kana tallan gemu a tsakanin kofofin yan siyasa kana kwaram, zaka je gaban Allah ka yi bayani. Ka wulaƙanta addini, ka wulaƙanta kanka. Saboda haka ya ƴan uwa Ahlus sunna, mu tsaya akan sunna. Sunna ba maganan baki ba ne, sunna aiki. Mu tsaya mu yi aiki, mu dogara ga Allah, mu dogara ga kanmu, mu tsaya akan kafofinmu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Bari mu karasa wannan nukutan sai mu tsaya, nukutan ya ja sosai ko. Wa qala kama yaqulu al-insan, kama yanda mutum yake faɗa ce hazali, ce wannan nawa ne, ai wannan ilimi ne daga gare ni. Inna ma utitu ala ilmin indi, ai iyaka wannan ilimin na samu ne daga gare ni. Wala mutafakkaru wa yanzuru fi azamati man awjadahu hadhihi al-kainat, ba sa yin tunani akan wanda ya samar da wayannan abubuwan a duniya. Wa wada'aha hadhihi al-khasa'is al-bahira, ya ajiye wayannan abubuwa na ilimi wanda take shan make kowa. Wa awjada al-bashar wa atahu al-muqaddara ala istikhraj hadhihi al-khasa'is, Kuma Allah ya samar da ɗan adam ɗin, ya bashi iko akan waɗannan abubuwa, wal intifa'i biha, da kuma amfanuwa da ita. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah shine ya halice ku da abin da kuke aikatawa. Allah ya ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, ba za ku yi dubi zuwa ga wato ainihin ƙarfin mulkin Allah da yake sammai da ƙasa ba. Wama khalaqa Allahu min shay'in, da abin da Allah madaukakin sarki ya halitta na abubuwan da suke ciki. Allah ya sake cewa Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard, Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa akan su. Fa akhraja bihi, ya fitar daga gare su, min ath-thamarat, ya'yan itacuwa, rizqan, domin arziki a gare ku, lakum, a gare ku. Wa sakhkhara lakumul fulk, Allah ya samar muku da jiragen ruwa, litajriya fil bahri bi amrihi, domin su gudana akan teku da umarnin Allah da kuma al'amarin sa suke gudana. Wa sakhkhara lakumul anhar, Allah ya samar muku da koguna da kuke shan ruwa a ciki. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamar, Allah ya samar muku da rana da kuma wata, da'ibaini, wanda bai tsayar muku da su a waje guda ba. In rana ta zo sai ta gushe, shine da'ibain, sai kuma mene? Sai wata ta zo. Wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, ya samar muku da kuma ya yassare muku dare da kuma wuni. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, Allah ya baku hatta abin da baku tambaya ba, wanda baku tambaya ba ma Allah ya ajiye. Wa in ta'uddu ni'matallah, in kuka yi nufin irga ni'iman Allah akan ku, la tuhsuha, ba za ku iya ba. Innal insana la zalumun kaffar. Allah ya ce babu shakka dan adam ya kasance mai yawan zalunci ne, mai yawan kafirci ne. Wannan ya saka lalle ƙwarai da gaske dan adam yakan zalunci kansa akan abin da bai sani ba. Usa ɗaya zan yi wanda malam dole ku yi haƙuri. Kun san karatun tauhidi fa lokaci ake bata malam yadda ya dace. Shi yasa a nan na so da yau in ja karatun in zo har kan maganar nukutan karatun tauhidi ba bata ƙaramin lokaci. Malam ya kawo a nan wajen, za mu karanta sati na gaba, sai mu yi gargaɗi ma 'yan lokaci. Eh, ba ni na faɗa ba Ustaz, a littafi yake. A littafi yake. A littafi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan ya ce karatun tauhidi da aqida a bashi lokaci. Saboda haka ku ba da lokaci wa aqidatu tauhid, ku ba da lokaci wa kitabu tauhid da Malam Ibrahim yake mene yake koyarwa, ku ba da lokaci wa miftahu talib, a kara mata lokaci, saboda akwai tauhidi a ciki. Yawwa, shi dai tauhidi ya ce, bai ce shari'a ba, iya nashi na tsaya. Yace bayanin da nake so in yi shine ina so in yi dan yi gyara ma wani malami ne da yake magana kan cewa me yasa dukkanin maganganun da muka yi sai mun yi rantsuwa mu ce wallahi tallahi aqidan Ahlus sunna ne. Eh, wallahi tallahi aqidan Ahlus sunna ne, kuma duk abin da muka faɗa wallahi gaskiya ne. Eh, muna rantsuwa ne ba wai dan kawai haka kawai da molan ka rantsuwan kawai muke yin sa ba, shi ma a littafi muka gani ya halatta mu rantse, shi yasa muke rantsewa. Amma bari mu gwada ma inda wajen yake. Taho cikin Ilamul Muwaqqi'in. Idan ka zo cikin Ilamul Muwaqqi'in a mujalladi na 3, zaka ga inda malam yayi bayani. Kusan mujalladi na 4 da yake na haɗe ne na 3 da na 4 a nan wajen. A shafi na 419 sai ya ce yajuzu lil mufti wal munazir an yahlifa ala subutul hukmi indahu. Ya halatta mai ba da fatawa ko wanda yake munazara ko wanda yake so ya tabbatar da wata gaskiya ta aqidan Ahlus sunna, ya rantse ya ce wallahi aqidan Ahlus sunna ne, wallahi abin da muke faɗa muku gaskiya ne, wallahi tallahi abin da dalili. Ibn al-Qayyim ya ce yajuzu lil mufti wal munazir an yahlifa ala subut al hukmi indahu, ya rantse akan tabbatuwan hukunci a wajensa. Kaji, wa in lam yakun halfahu mujiban li subutihi inda sa'il wal munazi. Yace koda kuwa ya kasance wato ainihin wannan rantsuwan wanda kake jayayya da shi da wanda yake sauraron ka bai zamo yana da buƙatar rantsuwan ba, ya halatta ka rantse domin ka tabbatar masa. Kaji wannan? Li yash'ura sa'il, domin wanda ya tambaye ka ya ji, wal munazi, da wanda yake jayayya akan abin da ka faɗa ya ji, lahu annahu ala siqatin wa yaqinin, ya samu siƙa, gaskatuwa da yaqinin abin da kake faɗa. Ina fata an gane. Mimma qala lahu, cikin abin da ka faɗa masa, wa annahu ghairu shakin fihi, kuma ya kasance bayi da shakka akan haka. Saboda haka faqad tanazara rajulani fi mas'alatin, haƙiƙa an samu wasu mutum biyu sun yi jayayya akan matsala. Fa halafa ahaduhuma ala ma ya'taqiduhu, ɗaya daga cikin su sai ya rantse akan abin da ya kudurce. Fa qala lahu munafiq, ai hukuncin ba lalle ne tabbata da rantsuwanka ba. Fa qala, sai ce masa inni lam ahlif li yusbita al-hukm Indaka walakin li'uallimaka anni ala yaqinin wa basiratin min qawli. Yace na rantse ne ba dan in tabbatar maka da abin da nake, ba dan in tabbatar maka da cewa dole sai ka yadda ba, a'a, dan in tabbatar da yaqinin abin da nake kai na aqidan Ahlus sunna. Saboda haka babu laifi Ahlus sunna ku rantse in kun faɗi gaskiya. Wannan rantsuwan Allah ya umurci manzon Allah yayi, manzon Allah yayi da nassi sarihi da ya tabbata. Allah ya ce wa yastanbi'unaka haqqun, sai Allah ya ce masa huwa qul i wa rabbi innahu. Ya halatta mu rantse ko bai halatta ba? Saboda haka idan ka ji mun rantse mun ce wallahi tallahi aqidan Ahlus sunna ne, wallahi gaskiya muke faɗa. Ba wani abin da muke faɗan sa matsayin shakka ne muke ganin sa ko shakka ne ko kuma muna taraddadi akan sa, babu shi. An ji wannan? Yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa umarni ya rantse wajeje da yawa. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a, sai Allah ya ce masa qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu qul bala la tub'asunna. Ina ga saƙon ya isa haka ko? Sai Ibn Jauzi ya ce wallahi manzon Allah ya rantse da gaskiya a cikin Alkur'ani mai girma a wajeji kusan 80. Akan mun ce aqidan Ahlus sunna hijranu ahlul bid'ah, wallahi gaskiya ne. Ka ce ana ta rantsa rantse, to mun rantse. Yawa, matsalan shine kuna da littafi amma ba ku karantawa. Allah ya maida mu kan imani na ƙwarai. Ya kamata ku koma ku kada littattafan ku saboda yanzu mun wuce lokacin mun ji. Yanzu muna lokaci ne na qara'atu. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ina ga sai mu dakata haka. Idan mun zo a sati na gaba insha Allah ta'ala sai mu tashi kan nukuta na bakwai kenan ko ina tsammani ko na shida. Na shida insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Akwai mai tambaya ko da minti 2? Na'am. Na'am malam. A taƙaice na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ƙarin bayani akan maganan hoto. Duk hadisan da suka zo akan hoto mutlaqan suka zo a sake. Na'am. Ko taƙayyidin wani abu a ƙa'ida na ilimi. Idan hadisi ya zo mutlaki wanda babu tawili a kansa ba tare da dalili ba kuma babu dalilin. Malam Allah ya masa rahama akan wannan mas'alan ya kawo wata ƙa'ida, na'am, wanda malamai suke tafiya akan wannan ƙa'ida. Na'am. Hatta ya atiya bid dalil, haka yake ƙa'idan malaman usul ne. Al-itlaq ya yabqa ala itlaqihi hatta ya atiya bid dalil yukhassisuhu ko kuma yustasna anhu. Idan aka samu itlaqin zance ya zo akan maganan manzon Allah, to akan bar wannan maganan a matsayinsa na itlaqi, ba za ka zo kai taqayyidin sa ba sai an samu taqayyidin da nasi sarihi. Idan babu nasi sarihi ba za ka yi taqayyidin sa ba. Ina fata an gane wannan kenan. Wannan haka bayanin yake. Allah ya shiryar da mu. Na'am malam sarkin yaki. Na'am. Wa alaikum salam. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Maganan hoto, malaman ɗariƙa su kansu ba su da mafita. Malaman ɗariƙan ma su ma kansu malaman ɗariƙan ba su da dalilin yi, saboda makaruhi ne Shehu ya ce. Yawa, rabi ne fa, rabi ya ce rabin makaruhi ne. Yawa, amma fulfa wannan haramun ne. To kaga yau Allah ya kyauta kawai malam, Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu. Na'am malam, afwan. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya malam.
Ina son ka ɗan yi ƙarin bayani.
Na'am.
Ka san akwai masu mummunan fahimta
Akwai masu mummunan fahimta.
da su ba manufansu su fahimci gaskiya ba ne da saƙon da
Eh, ya rage nasu wannan. Na'am.
Kamar ina riski bayanin ka.
Na'am, a farkon maganan da na yi.
Eh, ka ce aƙidar Ahlus sunna
A aqidan Ahlus sunna ba maganan gado ta fuskan karantarwa. Na'am.
Wasu suna iya kawo hadisin
Warasatul anbiya. Na'am. Da dinaran wala dirham. Eh, a wannan ba zai shiga wannan ka'idan ba. Dalili, ai manzon Allah wahayi ake masa. Wahayin da ake wa manzon Allah shi ya ce al ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne, shi ya faɗa, shi ana masa wahayi. Yayi ta'ayinin wani malami ya ce masa to kai ma idan ka tashi tafiya ka dinga barin magada. Manzon Allah ya bar abin a sake ne.
Kai kuma yanzu idan ka ce kai ga magajinka, ina ka samu wannan? Abinda muke faɗa, ba ina ce haramun ne gaba ɗaya in ka tashi tafiya kar ka bar magaji ba, amma dai ka sani karantarwar suna bawa gadonta. Imamu Malik ya rasu yana da 'ya'ya, ya bar magaji ne? A cikin ɗalibansa ya ce ga wani magaji? Abu Hanifa fa, Ahmad bin Hanbal fa, akwai ɗansa Abdallah, amma bai ajiye shi a matsayin magaji ba. Ya bari ne kawai suka ci gaba da karantar da sunna. Ina fata an gane. Kuma abin da nake so in yi ishara akan gyaran cikin gida ne da ya kamata mu gyara. A nan malam bai taɓa itilakin wata magana ya ce idan ya mutu ya bar wani magaji ba. Ko ya taɓa faɗa ne? Bai taɓa faɗa ba. Magadansa da muka sani sanannu ne, 'ya'yansa wanda shari'a ta bar musu tarika. Yusikumullahu fi auladikum lizakari misal al-unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu zuwa akhir al-aya. Wannan shine su ne magada, amma mu ɗalibai ne, kuma a cikin mu akwai kyankyasa. Haka na faɗa. Saboda haka kuma yana da kyau ku fahimta, akwai abin da nake so ku gane. Ku daina ɗaga hankalinku wai dan mutum zai je juya magananka. Ku daina ɗaga hankalinku. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zauna tare da sahabbansa, Zulkhuwaisira yana gaban manzon Allah, manzon Allah ya faɗi magana duk sahabbai su gane, shi ya ƙi ganewa. Kai waye kai da zaka ce in ka faɗi magana sai an gane magananka? Kuna ɓata wa kanku lokaci ne. Yawa, mu a shirye muke. Yawa, ko a mutu ko a yi rai akan me? Akan sunna. In na faɗi magana ka je ka juya, ka jima baka juya ba. Wallahi tallahi ban taɓa nadama wallahi ko kuma tunanin wai zan faɗi magana ka je ka juya shi ba. Na aka raine ni. Yawa, na ga juyin ba ɗaya ba ba biyu ba. Juyin da ta kai ma har hijira an yi kuma an dawo cikin izza. Wallahi duk abin da zai faru wallahi ku daina tsorata malam. Na rantse da Allah ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Saboda haka ni shi yasa ka ga ina magana na a sake nake yin ta. Yawa, ba na tunanin wani saboda na san ba wanda ya isa ya bani sai kula. Yawa, shine in na yi kuskure ne ka fito ka zo ka faɗi kuskure na, ban fi ƙarfin yi kuskure ba. Yawa, in ka kawo maganan qawaidun nahawiyya kai ma na sa ka in dan ɗauko karatun kan saka wallahi ba za ka fita ba. Na rantse da Allah, amma na yi imani da wani abu shine Allah bai taɓa turo annabin nahawu ba. Akwai annabin yare ne? Akwai annabin yare? Akwai wani annabin da Allah ya turo shi ya ce zo ka jaddada ka'idodin wasu yare ne? To na rantse da Allah Hausan da kake amfani da ita yanzu idan malamin Hausa ya sa ka a gaba baka yi saka yi magana ba. Ina malaman Hausa in za su daura ka a nahawun Hausa za ka fita ne? Ba za ka fita ba. Kuma ni duk maganganun da za ka yi akan ka'ida ko larabci na kaji kayi wane ne, ni ba zan taɓa yadda da maganganun da kake faɗa ba sai na ji ka fito kayi larabci na minti 5 tukunna. A nan nake gane kafi ni ko kana sama da ni ko zan karu da kai. Amma in dai wai magana kake a gefe kawai na san maganan banza kake yi. Wala maganan banza kake yi. Fito ka yi magana na minti 10 da larabci in ji. Nan dan gane mustawan ka ya yake. Amma wani maganganun banza da kake, a mene bai san nahawu ba, wane ne menene ka'idan nahawu, babu annabin nahawu. Yawa. Babu annabin nahawu. Amma duk annabawa da suka zo cewa suke ani ibudullah washtanibu atagut. Yawa. Shine. Kuma koyo nake yi har yanzu fa, yanzu haka karatu nake yi. Saboda haka ni ban ɗauki kaina a matsayin malami ba, ni ba malami ba ne, amma wallahi ni ba jahili ba ne. Ni almajiri ne. Yawa. Wannan shine. Baka isa ka ce mun ni jahili ba ne, amma ni ba malami ba ne. Yawa. Na yarda da wannan kan, amma ƙarya kake yi ka kalli fuska na ka ce ni jahili ne. Amma ni ba malami ba ne, har yanzu karatu nake yi. A yanzu haka a makaranta nake, a university nake. Sannan duk yadda ka kai da munafurcin ka ba za ka san sunan university ba. Haka abin yake. Shine. Yawa. Wannan shine. Yawa. So saboda haka wallahi ku daina tunani, wannan majalisin ba majalisin tunanin me zai fayo baya ba ne. Yawa. Ha, a dinga tattausa me za a faɗa, kara zuwa yi ƙaran ku, a yi ta yawo, an je harkwata, to a je mana. A je sai me? A je, an je, ka jima baka je ba, ka je ka kai ƙara. In ka kai ƙara, an ce maka za mu fasa abin da muke kai ne. Ai yanda ka ga mun fito a yanzu, yadda ka ga a haka, to mun fito ne dan sunna. Yawa, in ta yi kyau, Allah ya karɓi, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Idan rayuwan ba ta yi tsayi ba, Allah ya sa mu je da imani. Amma fa ba canji. Insha Allah ta'ala. Allah ya ba canji, in Allah ya yarda. Saboda haka ni bana tunanin me zai biyo baya wannan matsalar ka ci.
Yawa, ka kai ne kake tunani a me zai biyo baya, ni malam yanzu rayuwarsa gashi yana yawo, gashi na kaza wa duk kai ta shafa wannan, ni ba cikin lissafi na wannan. Wallahi rayuwa na da mutuwa na san a hannun Allah yake. Saboda haka shi yasa la ya tarik sha'aran fi ra'si, babu wani dan bid'a da nake kallon sa a gabana ni. Hidiman gabana kawai nake yi. In ka ga ba a zo kanka ba, kawai karatu ne bai zo kanka ba. In karatun ya zo kanka za a murƙusa ka a wuce. Shikenan. Yawa, wannan ƙara ko sharri ko wane ne ba mu isa mu cire kanmu a ciki ba. Ku daina tunani akan wannan, ku karantar kawai da Allah, ku da wannan ya daina daga muku hankali. Malam, Allah ya samu wanye lafiya. Ga lokaci yayi, Malam Suleiman tun ɗazu yake daga hannu daga baya. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka mana da alkhairi malam. A taƙaice akan Ahlus sunna kamar yan izalan Jos. Na'am. To, ka san su suna da taqalidul a'ama, duk da wasu daga cikinsu akwai wasu wanda zaka ga suna ƙoƙari wajen tsaida gemu. Akwai wanda zaka ga ma wandansa a dangale. Ka san idan ka tashi, in ka san mutane, in ka san a cikinsu akwai waɗanda suke kamanta gaskiya, ba za ka musu itlaki na umumiyya ba. Wannan shine adalci da insafi. Daga cikinsu akwai waɗanda suke ƙoƙari wajen riko da sunna, zaka gansu da gemunsu da dangalallen wandonsu. Kuma na san wani, akwai wanda na sani shi yana sallar sa a mene, hannunsa a ƙirji. Kana samun ɗaiɗaikun su haka suna yin haka. Kaga ba za ka yi umumi ba. Amma akwai ƴan jagwab. A taka wando, a ajiye me? A ajiye rawani. A aske gemu, a sake hannu a sallah. To kaga wannan ai ya zama bonono kenan, wai rufe ɗaki da mene? Da ɓarawo. So abin da muke kira shine Ahlus sunna na zama Ahlus sunna ne, me kaikayi da matsalanka akan daga wando? Wai dan Allah me damuwan kanka daga wando? Daga wando ba fa al'adar Larabawa ba ne. Ba al'adar Larabawa ne, sunnan annabi ne. Kai ko al'adar Laraba ne aka ce annabi yayi, ba za ka aikata ba? Yayi umurni, ma asfala min al-ka'abaini min al-izar fa fi nar. Duk abin da ya kasa da idan sawu na wando yana mene? Yana wuta. Saboda haka ya kamata ku sani lallai musamman 'yan izalan Jos a ji tsoron Allah da malamai da ɗalibai duka. A ɗangala wando, a tsaida gemu, a ɗaura hannu a ƙirji, a dinga jalasatul istira, a dinga sallama biyu, a dinga sallama kowa, a dinga bin kowa sallah. Saboda a aqidar mu ta Ahlus sunna duk wani musulmi ana bin shi sallah, in dai musulmi ne. Ka dinga sallan jana'iza kuma wa duk wani musulmi. Amma ba daidai ba ne. Akwai mutumin da na sani aka zo za a yi sallah, wai shi tunda ba za a bashi sallan janaza ba, wallahi bai yi ma musulmin sallah ba. To ina amfanin irin wannan? Kai a matsayinka na musulmi ka ce zalla ƴan izalanka kawai kake bukatan su maka sallah, ina amfanin irin wannan? Saboda haka nasiha ne, ya kamata ƴan izalan Jos a ji tsoron Allah. Kuma wallahi kira na gaba shine ku yi nasiha wa malamanku. Wannan na mamajan ya kamata ku zaunar da shi kuma sa faɗa. Ku zaunar da shi kuma sa faɗa. Malami rayuwarsa madubi ne, abin dubawa ne. Ba daidai ba ne malami ya koma yana yin mu'amala irin na mutanen banza. Mu'amala da ƴan jagaliya, mu'amala da ƴan shagala, mu'amala da ƴan nanaye. Ba alaka tsakanin malami da ɗan fim. In nasiha da kai wa ɗan fim, mayar sai an ɗauke ku. Kai masa nasiha ka bar wajen. Amma ba ga wani hikima a cikin malami a gan shi da ɗan fim ba. In followers kake nema, kai baka fi shi followers ɗin ba. Ci baya ne a wajenka, capacity ka yafi capacity ɗan fim. To dan me yasa da ka je ka rabu da shi ya rage maka capacity? Tunda ku malaman capacity ne, ku ulama'u capacity. To ya kamata gaskiya ku yi nasiha, kira da babban murya zuwa ga jagororin su ji tsoron Allah su yi nasiha ma wayannan mutane. Allah madaukakin sarki ya shirye shi, Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Malam, tambaya na ƙarshe. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Game da maganan gado da ake yi. Na'am. Ya je yi karatu haka. Shine zai zo ya ci gadonsa ba. Sosai ma kuwa, a'a, su suna tunanin wai juya magana ne ai. Ba shubuhan, ai shubuhan ba zai fito daga jami'ar Dutsen Tanshi ba. Shubuhan ba zai fita a dutsen tauhidi ba. A'a, shubuhan zai fita ne daga ashabu shimal. Duk abin da ka san yanzu su wasu daga cikin ƴan izala wanda ba su fahimci addini ba, Tunda suka ga wannan gaskiyan ta fara fita, tunda dama sun ce sun ba wa da'awar dakta yana mutuwa ba ta shekara ɗaya za ta mutu, wani ma ya ce wata ɗaya. Sai ya ji tururin ashe ba irin na da ba ne. To kuma to sai ya dawo yanzu suka fara da ikhlasi, bayi da ikhlasi, ba ikhlasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe dan izala ya fara raba tiketin ikhlasi kuma? Dan dariƙa na ba da kyautan aljanna, dan izala na ba da tiketin ikhlasi. Shin ikhlasi wani na iya duba ikhlasin wani? Attaqwa a ina take? Idan ina yi dan Allah, ni da wa? In ba dan Allah nake ba, ni da wa? Kana da dakal a cikin wannan? Kana da matsala da wannan? Trending yake nema. Kai ka san haka? A anta alamu amillah? Kai kafi Allah sanin cewa trending nake nema? To ka bari Allah ya hukunci tsakanin ni da kai. To yau an samu fitina. ‘Yan izalan da ba su fahimci addini ba, wasu a cikinsu suna raba takaddan ikhlasi wa malamai masu karantarwa. Suna raba takaddan ikhlasi wa Ahlus sunna. In suka ganka zai ce baka da ikhlasi. Kamar yadda malaman ɗariƙa suke raba mene kiɗin aljanna a da. ‘Yan ɗariƙa suna raba aljanna, wane daga nan haka, wani tsoho ya ce ana faɗa haka gwada su da sanda aka ce daga nan haka duka na baku aljanna, daga nan yayi yamma ku ya kuri sai na dawo. To yanzu ‘yan izala wanda ba su fahimci addini ba, ba su yi karatu a cikinsu ba, sun koma su suke raba takardar ikhlasi. Sai Hausa ya ce bai da ikhlasi, trending yake nema, shuhura yake nema, suna yake nema. To ka bari yayi sunan ya je ya hadu da Allah. Allah ya kai mu gaban Allah. Allah zai hukunci tsakanin mu da ku. Shikenan. Yawa. Da saboda haka lasisin ikhlasi ba aikin ka ba ne dan izala. Kar ka shiga aikin yan bid'a. Kar ka shiga aikin Allah. Wannan aikin Allah ne, Allah ne tsakaninsa shi da bawa. Ka cire wannan. Ka cire wannan a cikin mu'amalarka, ka cire wannan a cikin zantukanka. Zai kai ka zuwa ga hawiya. Ka bar mutum shi da aikinsa. Nasiha ce take muku zafi. Nasiha ce sai an yi. Sai dai in ba a samu matsaya ba, insha Allahu ta'ala. Dan ba za mu bari a bata addinin nan ba. Matukar muna nan da ranmu muna gani, insha Allahu ta'ala za mu iya abin da za mu iya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ku yi haƙuri haka sai wani sati. Insha Allahu ta'ala. Na Malam Bakar, maganan ikhlasi. Akwai lokacin da manzon Allah an je yaki zai saru wani, na'am, ya furta kalmar shahada, ya sare shi. Wane ne cikin sahabban? Usama, na'am. Ya ce ya kashe shi amma ya furta. Ya ce ba dan Allah ba, ya ga zai mutu ne. Ya ce ka buɗe ƙirjinsa ne ka gani? To amma kaga saboda son zuciya, ai wannan nassin ya ɓace musu ma gaba ɗaya. Su yanzu in dai za ka taɓa ƙungiya, za ka yi magana akan ƙungiyanci, za ka yi magana akan malaman da ba sa jin tsoron Allah a cikin 'yan ƙungiya, za ka yi magana akan jajayen munafukai malamai wasu a cikinsu na jihar Bauchi. To shikenan, baka da ikhlasi, baka da takawa, trending kake nema. Allah ya sawake, Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu dace. Za mu je gaban Allah. Allah madaukakin sarki shi zai hukunci tsakaninmu. Man ra'a ra'a Allahu bihi wa man samma asamma Allahu bihi. Duk wanda ya wani abu dan a gan shi za a gan shi, wanda ya wani abu dan a ji shi za a ji shi. In dan Allah nake, bar Allah ya hukunci tsakanina ni da shi. In dan shi nake yi ya sani, in ba dan shi nake yi ba ya sani, yafi kowa sanin wannan. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. So wanda Malam Aliyu yayi magana akan su a satin da ya gabata, idan asusu a ka san yana cin zaman gashin kansa ne matuƙar ba tare da wayannan mutanen ba. Kuma ina da yaƙini yawa, amma da zai yi ƙoƙari a wajen.
Kuma ƴan siyasa su zo suna buƙatar ya gyara, to in aka bar abin a sake haka, kamar mun buɗe ƙofa ne cewa ko da ɗan siyasa ne zo da buƙatar zai gyara masallacin.
Na'am. Na'am.
In muka bar shi fa mun zama ƴaƴansa ne a fakaice.
Na'am. A'a, wannan ai akwai dawabit, akwai tanzim a majalis ci yayi ba. Ya karɓi dukiyan Abubakar ya gabatar da hidiman addini da shi, ba ci yayi ba. Amma akwai mutanen da ko sun kawo ba abu a kansu. Idan kuma suka nemi zamewa, ai muna nan. Shine.
A to ai majalisi ne wanda son zuciya a ciki. Iyayenmu ne, amma za mu tsaya a gaban fuskansu mu ce haka ba daidai ba ne. Shi ne yawa, ina fata an fahimta ai. Yawa, kuma wallahi ina da yaƙini da su fahimce mu, kuma za a kai mu tudun nasi. Ku ya shi kwake yin sa a ƙarƙashin ta wanda babu kurakurai. Dole akwai za ka fahimce ni a baibai, a wani lokaci zan fahimce ka a baibai. Amma fahimtar shine mene? Dukkaninmu ina muka nufa? Allah Maɗaukakin sarki muka nufa da kyakkyawar zuciya. Mu cire kwaɗayi wanda ake kyautata musu zato, to a zauna matsayin ana kyautata musu zato, dukkanin wani abin da zai taso ya zamo ta bakin su zai taso. A gyara shi kofan fitina, duk ƙarancin sa toshe shi ake yi, ba a bari ya buɗu. Ina fata an fahimta. To kuma kaga tunda muka ake ƙoƙari a ɗin zai kai labari ba. Ina faɗa ne confidently, na rantse da Allah yadda mana wallahi mun lalace ne. Shi yasa wallahi ko gar ko dar wallahi ba na yi. Kuma ina fatan sauran masu karantarwa haka za su kaɗan siyasa a je a karɓo wani abu.